لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 3 ga watan a shekarar 2000 miladiya, don ci gaba da karatun littafi mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Wannan kuma shi ne darasi na 80. Kuma idan ba manta ba, tun jiya mun shiga cikin kitabun nikahi. A kitabun nikahi da muka shiga da jiya, hadisin da muka karanta sun ba mu haske dangane da kalmar shi aure din da ya kasance sa a musulunci, da kuma cewa babu na uku ga dukkan mutumin da ya isa aure, sai dai idan yana da halin yi yayi, ko ba da halin yi yayi azumi, sai dai a samu yana da iyali ko a samu yana azumi, ko ba haka ba. Sannan mun karanta kuma a cikin jiya din yanayin matar da ya kamata mutum ya aura. Na farko ya zanto cewa mace ce mai addini, sannan kuma zanto dangin gidan suna haihuwa, sannan ya zanto cewa mai halaye ke da gari da sauran al'amura da muka bayani, da kuma abin da za a faɗa wa mutum dan a nuna masa murna da farin ciki cewa ya yi aure, da yanayin yadda ake ɗaura aure ɗin, sannan kuma da hukuncin wato mutum ya kallaci matar da yake so ya aura, sannan da kuma hukuncin mutum sama da ɗaya su yi tarayya wajen neman auren da su ɗaya, yau ne za su iya tarayya da juna, yau ne kuma wato zai zama haramun su yi tarayya da juna. Duk wannan mun karanta a jiya. Hadisin da za mu tashi a kan cewa in sha Allah hadisin Sa'ad ibn Sa'ad as-Sa'idi. Wa an Sahal ibn Sa'ad al-Sa'idi radiyallahu anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فقال: جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقالت: يا رسول الله، جئت أهب لك نفسي. فنظر إليها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فصعد النظر فيها وصيره، ثم فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم رأسه، فلما رأت المرأة أنه لم يقض فيها شيئا جلست. فقام رجل من أصحابه فقال: يا رسول الله، إن لم تكن لك بها حاجة فزوجنيها. قال: فهل عندك من شيء؟ فقال: لا، اذهب إلى أهلك فانظر هل تجد شيئا. فذهب ثم رجع فقال: لا والله ما وجدت شيئا. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: انظر ولو خاتما من حديد. فذهب ثم رجع فقال: لا والله يا رسول الله ولا خاتما من حديد، ولكن هذا إزاري. قال: فهل ما له رداء؟ فلها نصفه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما تصنع بإزارك؟ إن لبسته لم يكن عليها منه شيء، وإن لبسته لم يكن عليك منه شيء. فجلس الرجل حتى إذا طال مجلسه قام، فرآه رسول الله صلى الله عليه وسلم يولي فأمر به فدعي به. فلما جاء قال: ماذا معك من القرآن؟ قال: معي سورة كذا وسورة كذا، عددها. فقال: تقرأهن عن ظهر قلبك؟ قال: نعم. قال: اذهب فقد ملكتكها بما معك من القرآن. متفق عليه واللفظ لمسلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, Allah ya kare da gare. Abin da Sahal ke cewa: ja'at imra'atun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wata mace ta zo wurin manzon Allah, ila da amincin Allah tabbata gare shi. Haka ya faɗa, wata mace ba tare da bayanin sunanta ba, ba tare da bayanin a wani aji take ba cikin abubuwan mata, kin da gaura ce, budurwa ce, bai dai wannan bayanin ba, dan ba shi ake buƙata ba. Abin da ake so a sani kasance wata mace ko da ba san sunanta ba. Ta zo wajen manzon Allah, fa qalat, tace: ya Rasulullah, ya manzon Allah, cikin ladabi kenan, ba ta cewa da shi ya Muhammad ko sai dai ya Rasulullah ko ya Nabiyallah ko ya Abul Qasim. Shi ne kalmomi na girmamawa da sahabbai ke yin amfani da su wajen kiran manzon sallallahu alaihi wasallam. Yawanci in ka ya Muhammad, to daga irin waɗanda suke mazauna karkara ne, suna nesa da inda Qur'ani ke sauka, dan haka ladabi da ya ratsa maganganun su da ayyukan su. Tace da ya manzon Allah, jitu ahabu laka nafsi, Na zo dan in baka kyautar kaina, na zo dan in baka kyautar kaina. Fa nazara ilaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya zura mata ido ya kalle ta. Fa sa'ada nazara fiha, ya tsade idanta, wato ya kalle ta daga sama har ƙasa, ya sabuwe da su kuma ya hukuncin ganin sa, ma'ana ya kallace ta da kyau sosai don ya ga tana da sifofin da ya kamata ya ansa dai ko ba ta da wannan sifofin da ya ba ta. Wannan cewa san adam ya zama wa sayyadahu shi ne babban abin da malamai ke kafa yadda da shi a cikin ya halatta matan da kake son ka aure ta ka kallace ta ko da kallo na ƙarfi ka tsere mata ka tsara mata ido. Dan manzon Allah san adam nazara fiha wa sayyadahu. Idan an ce at-tas'id shine ya fara kallon ta daga sama daga kasa haka hakka ne shine sa'ada. Sayyadahu kuma ya kuma tsaya kallon ba wai har sai ya kallon ya fara kai sayyadahu ya yi kuntun ta da idansa sallallahu alaihi wa sallam, domin yana halarci ga mutumin da ke son ya aure ɗan. ثم قاطع رسول الله صلى الله عليه وسلم رأسه ثم يقول الله يكون جد قلب رأسه. فلما رأت المرأة أنه لم يثبت فيها شيئا، yayin da wannan mata ta gama dan Allah bai zartar da komai game da ita ba, jalasa sai ta zauna. Kaga manzo Allah ya kalle ta bai ce komai ba, shi ko a'a, sai ta ga bari ta ba shi dama, shi ne shawara shi buƙatar yankewa ya tsida ko kasa yana tunani, sai ta zauna da ya dai da kuma ta gudu wannan da bakin sa. Fa kama rajulun min ashabihi, sai wani mutum cikin sahabban manzon Allah ya tashi. Fa kala, sai ya ce ya Rasulullah, in lam takun laka biha hajatun, ya ce idan ba ka da buƙata game da wannan baiwar Allah, fa zawwijniha, aura mun ita ne da buƙata. Qala, kuma manzon Allah ce hal indaka min shay, kana da wani abu da zaka bayar a matsayin sadaki? Fa qala la wallahi ya Rasulullah, ya ce wallahi ban da komai. Fa qala manzon Allah ce idhhab ila ahli, je ka gidanku ka binciko cikin dangi, cikin kanne, kai ma ka bincika dan kuɗin tabarma da ƙarƙashin kuɗin ko a cikin tsohuwar ajiya, je ka bincika fanzur hal tajidu shay'a, je ka duba da ko za ka ga wani abu ko za ka samu wani abu. Fa zahaba, sai ta ke tafi gida. ثم رجع, ثم يدعو فقال يقول لا والله ما وجدت شيئا, والله ما لا وقال كل ذا جدا. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، sai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce in walau khataman min hadid, je ka bincika mana ko da zinari na bakin ƙarfe, ko da zinari na ƙarfe, ba na azurfa ba, ba na wato dole, ko da zobe na ƙarfe, ba na azurfa ba, ba na zinariya ba, zobe na ƙarfe, kaga mai ƙarshen ƙarancin darajar kenan. Je ka bincika ko da ba ka da komai sai ka kawo a daura muku a wurin matsayin shi ne ka zahaba, sun tashi zai gida zai bincika. ثم رجع ثم يداو فقال لا والله يا رسول الله ولا خاتم من حديد. Wallahi ya manzon Allah ko da zobe na ƙarfe din ya babu a gida. ولكن هذا إذا كنت أما wannan إذا كنا ne kwarjan ne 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 muka tsara wa shi wannan kan shine mallaka ta abin da nake yi yana shi da kuma da ra'ayin sa. Qala Sahal bin Sa'ad marwa bin hadith yake ma lahu rida'u, ya ce idan kan ma da ko rida'i ba kai da idan ka mu idan ya samu rida dai idan ki ake daura wa zubi rida ki ake yanka a kan kafadu to shi ko ya fa a kan kafadu ga ko da dai mutum Sahal ki tsara mana bayani ya ce ma lahu rida to ƙarshe dai kenan wannan maganar Sahal kenan. Amma abu na gaba ko maganar shi wannan mutum ne da yake haza izari, wannan fa gashi izari ne, falaha nisfuhu, za a raba biyu in ba ta rabi a matsayin shi ne sarai. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ثم الله قرأ مثل الله ثبت برسوله ما تصنع بذلك من ذات إذا إن لبسته لم يكن عليها من شيء، yayin da za ka daura ita ba abin da ya lafiya wanda za ta amfana da shi a gida. Wa in lam tasbu, in kuma ita ce ta daura, lam yakun alayka min shay, kai ko ba ka da abin da ya saura wanda za ka sa a jikinka. Ma'ana dole da ya ga ya tsoro in ka ba ta gaba ɗaya to sai ya ka daura, in kuma sun yi jikinka ita ko ba ta amfana da komai ba kenan na gida. Sajjada farruhu Wannan bawan Allah da ya gudu babu yadda al'amura sun ci da zai zauna ya haƙuri kuma ya jira mu za a yi hatta ya kuma Allah amran kana majhula hatta idza qala majlisuhu har sai da zaman sa ya daɗe ya gudu shi ba ko komai ba kama sai ta ya فرآه رسول الله صلى الله عليه وسلم sai manzon Allah sai da mutum Allah tabbata ya gare shi ya hango wannan mutum muwalli yana mai juya baya gudu fa amara bi sai ta kira fa dole ya gudu sai aka kira ya aka gudu. Falamma ja yayin da ya zo kana sai manzon Allah ce ma za ma aka yi alquran mai tare da kenan alqur'ani ne kuma ka haddace wani abu ka yi kiyaye wani abu na alqur'ani. Kana sai wannan ba Allah ce mai suratu kaza wa suratu kaza ya ce eh na haddace sura kaza da sura kaza ya amma dai ɗan surori da ya haddace cikin alqur'ani. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kana na'am ya ce eh kaga ma sai kuma addada ya ƙirga wannan surori addada ya ƙirga adadin surori da haddace. Fa kana sai manzo Allah ce takarau dinna an zahari kalbi za ka iya karanta su da ka ba tare da ka duba takarda ba. Kana na'am ya ce zai iya karanta. Kana sai manzo Allah ce izhab faqad mallaktukaha bima ma'aka min al-Qur'an bika na aura maka ita da abin da yake tare da kai na alqur'ani ne girma. Abin nufi wannan abin da ka haddace na alqur'ani ka sanar da ita wani abu cikin sa idan ka iya to shine ka dace. An gane ko wannan hadisi muttafaqun alai Imam Bukhari da Muslim suka rawaito wannan lafzin Muslim ko lafazin da ke nan Imam Muslim ne. Malam ya sanan ba kasa qala ibn al-Munzir, ibn al-Munzir ya faɗa yake fihi raddun ala man za'ama anna aqalla al-mahr 10 dirahim. A cikin wannan hadisi akwai mai da martani kan wanda yake yi cewa mafi ƙarancin abin da ake sadaki da shi shi ne wato a dirhami 10, kan ne kafa dirhami 10. Da mun hadisi ya nuna ba an yi sadaki da abin da bai kai dirhami 10 ba. Eh na nuna haka da manzo Allah ke ce walau khataman min hadid, khataman min hadid ɗin nan wato goben ƙarfe bai kai dirhami 10 ba. An gane ko wato kenan ana yin sadaki da abin da ya kai dirhami 10 ba. Mai ra'ayin cewa ba a yin sadaki sai ya kai dirhami 10 da abin da ya kuma sai Imam Abu Hanifa. To ibn Qayyim wa to ibn Qayyim yake wannan hadisi annabi rabi wa kaza man qala ibn dinar. Haka hadisin na rabi mai da martani ga wanda yake ruwa cewa ba a yin sadaki sai da abin da yake rubu dinari. لأن خاتما من حديد domin shi zobe na ƙarfe la yusawi zalika baya daidai da dirhami biyu, dirhami a cikin dirhami 10 ko rubun dinar. Wal wahidatu malin wa magana kenan ne. Ma'ana wanda ke suka ce ba a yi sadaki sai kai rubun dinar kuma mazhabin Imam Malik ibn Anas. Amma dama shi mazhabin Imam Ahmad bin Hanbal da mazhabin Imam Shafi'i suka ce duk abin da aka yi ittifaqi tsakanin miji da mata cewa wannan shine sadakin da shi ko da bai kai rubun dinar ba ko da bai kai ƙasar Ibrahim ba, abin da ake so a samu wani abu mai kima. Yan jahiliya ma sun yi riƙa gona da ilimi suke suka ce inda zai ɗauki ƙwayar sha'ir ko alkama ya ce wannan shi ne sadaki, su ce na ji na gani ki ja ba aure ne. Wannan ya gara ya abin nan da yawa. Idan inda wannan ya yi da ba wanda zai gagara ya aure ko ba haka ba. Dan da manzo Allah ki ji ka kawo ko da kawo sha'ir. Ina fata mun to dai duk da ba a yi masa iyaka ba ta fuskar ƙarancin abin ne. Amma dai ana son abin da za a bani wasu yana da kima. Ko ya koya ɗan ƙwayar wake ɗaya ko alkama ɗaya ko da iya ɗaya ba wani abu ne mai kima. Kuma wani abu ne wanda yake yana ƙarƙashin ko ikon kowane mutum zai bayar da. Amma ƙa'idar sarauta yana iya yin riga wa biyu. Tunda hadisin Abdullahi bin Mas'ud wanda ya samu iko ya yi kaza wanda kuma ya kasa ba ya azumi. A ce akwai abin da za a iya kasa da ke. Duk da shari'a ba ta bai ne adadi ne cewa sai ya kai kaza ba to amma ya zanto abu ne mai kima ya zanto abu ne mai daraja. Ina ba da fahimta. To shi ne ke cewa wal wahidatu wannan mata da ta bayar da kanta kyauta ga manzon Allah hiya Khawla bint Hakim, ita ce Khawla bint Hakim ai Ummu Sharik ko kuma Ummu Sharik. Wa qad zakara al-hafiz fi fath fi tafsir firj man tasha iddatan min al-wahidati anfusahunna lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa cikin littafin Fathul Bari ƙarƙashin tafsirin faɗin Allah ta'ala turji man tasha min hunna wa tu'wi laka man tasha ya faɗi iddatan wani adadi min al-wahidati anfusuhunna cikin matan da suka yi dukkan su da wajen manzon Allah suka bayar da kansu lin nabi sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Dan da Ibn Hajar ma a cikin wannan, Imam al-Qurtubi ma ƙarƙashin wannan aya shi ma ya faɗa, ko da kici ba ƙarƙashin kirki ne ko a ƙarƙashin wanda suka kafin ta. Inna ahlanna laka ya ayyuhan nabiy inna ahlanna laka azwajaka allati atayta ujurahunna, har zuwa ga imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabiy in arada an-nabiy an yastankihaha khalisatan laka min dun al-mu'minin qad alimna ma faradna alayhim fi azwajihim wa ma malakat aymanuhum wa kay la yakuna alayka haraj wa kana Allahu ghafurur rahim. To dan wannan wani gudu kuma ya yi adadin matan da annabi ya aura gaba ɗaya, da waɗanda suka bayar da kansu bai aura ba, da wanda ya aura ya saki, duk ya kawo su gaba. Ya kawo wajen sa nan wajen kuma a ayar da wanda a zuwa da yake kuma da ya da biya mota haka da duk da duk da azab idan kuma kuma da duk da ke da bayani. An bai zuwa da kyau. Yanzu wannan hadisi, abin da ya shafi wannan babu da muke cikin kitabun nikahi a cikin sa shi ne halittu ne sadaki da kowane irin abu mai kima wanda miji da mata suka amince wa juna wa zama sadaki. Ina fata an fahimta. Ba lalle ba ne sai ya karbo dinari, ba lalle ba ne sai ya kai ake kurban. Wannan abu na farko kenan. Sannan na biyu, halaccin ne sadaki girma na ake, ba lalle ne sadaki ya zanto dukiya ba. Da akwai wanda suke shar'anta cewa lalle sadaki ya zanto dukiya. Shi ne in ke dukiya ce dinari da azurfa ko abin da yake a madadin. An gane ku? Duk abin da yake ta haka kafi bisamaniya, zaman sai yake kuɗi ya zama tabbas ko ji ake sadaki. Amma ga ka'ida ana yin sadaki da dukkan abin da yake amfani, sawa'un ya zama dukiya, sawa'un ya zama amfanuwa ne da wani abu da mace za ta da shi. Domin wannan bayan Allah bai zai ga sanin ko saboda sadaki shi ne abin da ya karantar da ita na alqur'ani mai girma, shi nan da Allah ya more masa da shi. Waɗansu kuma malaman sa suka yi zaune suka ha imama aka aiki saboda ma aka saboda falalan abin da za ta yi bai gana aura ma ita ko da ba. Amma dai abin da yake cewa kuma abin da ya sani ne cikin alqur'ani na ga ke karantar da ita wani abu. An gane ko? Karantar da wannan haka iya shi ne sadaki. To yanzu karantar da ta ga kuɗi ne ba dukiya ba ce, manafi manfa'a kai ba su ne ne da Allah su manfa'a ce ba kuɗi ne. Sannan kuma ya a Ummu Sulaim lokacin da Abu Talha yake neman da aure, shi ma kaga abin da ya faru, sai ko yake bayyana ba ya da kamata a mai da shi ba, amma sai dai ne kuma sai kuma kafiri ne. Inda za ku yarda ka furta kalmar shahada, shi ke nan sai in yarda aure ya tabbata. Kalmar shahada da ita ce da ta ba ni amfani da musulunci da ne ya kuma furta kalmar shahada kuma auren ya tabbata, sai manzon Allah ya tabbatar da shi wannan mace. An gane ku? Ka ga wannan kuma ne manafi ne. Haka Safiya matar Annabi sallallahu alaihi wasallam asali wanda yake manzo Allah ke in bai yanki mana sai dan ko yanki shi ne su ga ki kuma na aure kuma ko da kuma haka haka. Ka ga wannan shi ne da kuma ne ba mana da haka yau idan mutum ce idan ko a yanzu wani da ke su ba su ne buƙata mai zai kuma ba a gona ne ne da kuma kai su a gona sai yi kaya ka ce shi ko gero ko dawa ko masara yayi a shi da ya fito sai ake kamar ne da kanka sai ka ɗauko ne yayin da yake ne ka ga duk wannan ne mana duk abin da aka ɗauka a matsayin manafi in dai an kai su a matsayin da ya musulunci. Ina ba da fahimta. وفي رواية قال له، أو في رواية يأتي به انطلق فقد زوجتكها فعلمها من القرآن. هذا يعني كرم في الإجابة يأتي به انطلق فقد زوجتكها، نا أولى مك إذا، فعلمها koyar da ita min alqur'ani, wani ɓangaren alqur'ani. Wa fi riwayat al-Bukhari, a wata riwaya ta Bukhari, amkanna kaha bima ma'aka min alqur'ani, mun baka dama na ka zanta ta saboda abin da zaka koya maka na alqur'ani. Wa li Abi Dawud, a wata riwaya ta Abi Dawud, ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala ma tahfazu manzon Allah ya tambaye shi ya ce bai ka haddace? Qala suratul baqarati wanda kuka biha la bi suratul baqara ne da wanda ke yi mata da Bukhari Imran. Qala sai manzon Allah ya ce kun fa'allimha 20 ayatan, da kika je ka koya mata aya 20. Da sai dai wannan riwaya ta Abu Dawud da ke ayyana sura ko adadin ayoyin da ya da ita riwaya ce da dukiya. Kun fahimta da ke? Abin da Ibn Umar ya haddace wani abu bai faɗa abin ba a cikin riwaya, manzo Allah kuma ya ce ya karanta da ita wani abu da cikin abin da ya haddace, ba a yi masa iyaka cewa lallai ko aya 10 ba. Ko aya ɗaya ya karanta da ita tafiya ko da mutum ya ba ko aure kuma ya ta gaskiya. Dan ya Fa'allimna min al-Qur'ani kuma da wani abu na al-Qur'ani min tabi'iyya بعض القرآن كل ɓangare ne yusbitu alaihi annahu al-Qur'an ya karanta da ita iya zikirin ya zama cewa shi ne sauƙi. To wannan hadisi akwai fa'idoji da dama da malamai ka iya ɗauka a ciki. Na farko, suna cewa wannan na nuna a ce mace ba laifi ba ne ba idan ka ga wani salihin bawa tana son shi, ta gabatar da kanta don cewa ya neme ta da aure. Dan ga kuma wannan bayar Allah ta zo ta gabatar da kanta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ko bai ce a'a ba. Ina fata an fahimta. Idan sai ita ai haramun ne ko ba haka ba, da bai halatta ba gabatar da kanta ko ta hanyar wasiƙa, ko ta hanyar ɗan aike, ko ta hanyar rubutun kanta, ko kuma ta gabatar da kanta, da sai manzon Allah ya hana. Amma tunda manzon Allah bai hana ba, wanda ya nuna mai kenan halacci, duk da bai karɓar auren ba, wannan ya nuna halacci kenan. Sannan na biyu daga cikin hukuncin hukuncin da za a iya samu ƙarƙashin wannan hadisi, a ce shugaba yana iya zama alwadar mace ba ma sai ya tuntuɓe yan gidansu ba. Idan ana gwamnatin musulunci, idan ana aiki da hukuncin musulunci, wani kamar shugaba kenan na gari ko gwamnan gari zai iya hukunci wajen aurar da ya ba sai ya tuntuɓe ta ba, don ya tuka sawa a kan sa inda shi amiru mu'minin ne. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aurar da ita ga wanda take so ba tare da ya ce je ina baban ke ba, ko ba haka ba? To da wannan ne malamai suka fahimta kenan a sai lalle a wali ko aminu ko aminu in dai gwamnatin musulunci ake yi, ba da gwamnati da irin wanda ake a bai sauran wuraren da ba Zamfara ba, to wannan kan lalle shugaba ke nan ba in dai gwamnatin musulunci ce, shugaba na da ikon ya aure kenan, wato ba lalle ne sai dai alwali ya amince ba. To kuma abin da za aka yi shugaba wannan damar, idan ka an ce wani shugaba ne a da, ko aminu ne a da, ko kaza ne, to lalle yana da sifa ta ilimi da tsoron Allah da adalci. Babu yanda za a yi dan zalunci ko ya ɗauki ita ta aure sai in ya bi ƙa'idojin da shari'a ta tanadar masa. Ta samu kuɗi yadda za a ba ta ya dace da ita, kuma ya isa ko da su ne masu da zaɓen da za su yi kenan ƙarfi da yadda za ka samu in ko da ka dace da shi akan zaɓe ba, ya fi gaskiya don ya ji ka dalilai, kai ko kuma kana da son zuciya ta sarauki. Ina fatan kun fahimta da kyau. To duk wannan ana yin fahimtar wannan cikin wannan hadisi. Sannan kuma a ce mutum idan ya rantse a kan zato, a idan mutum ya rantse, rantsuwarsa ba ta fa'idantar da ilimi, tana fa'idantar da menene? Zato. Musamman idan mutum ya da awar cewa ba ni da kaza ya rantse, ba lallai ne a gaskata shi ba. Yana da kyau ka yi bincike. Wani kuma saboda alƙali kar wani ya rantse ya ce ya ba mutane aka yi gida ka bai ce a ba da komai, to da kanka ba ko wallahi ba da komai, alƙali ya ne gaskata shi ba. Musamman idan yana da kara'in sai ka duk gurin da ya bincike. Dan wannan ma dan Allah ya rantse ne da Allah ya ci haka a bincike. Ba sai da rantse ba, sai da ce la wallahi ya rasulullah, manzo Allah ce tadhhab ila ahlika fa hal tanzur shay'an, yadda sai dawo ya sake rantsuwa da sanan manzo Allah ce je da ku bincika walau khatamun min hadid, ya ce ko da khatamun min hadid ko dai ta da su ya rantsuwa, amma duk da haka a ce alƙali idan ya ɗauki qara'i, waɗansu alamomi na waje da ke nuna akwai, ko da mutum ya ce babu, shi sai amfani da wannan qara'i ɗin, ba zai amfani da rantsuwar wancan ba a sai ya bincika an yi, sai in babu ɗin sai gina hukunci kenan kan babu. Ina fatan kun fahimta. Dan ga wannan ban Allah yana rantsuwa, manzon Allah na ƙara da yadda. Sannan kuma wannan na nuna mana cewa a ce ana iya tsara aure ko da babu kuɗi ba, dan wannan mutumin ya ce ba bai taɓa zuwa zance ba, rannan kawai su zo gaban manzon Allah da manzon Allah ba da buƙata ta wuce ni ina so. Kana ba ta fahimta. A ce kuma idan aka zo a ce kuma ta ana iya daura mata aure ko da ba ta ce na yadda ba, in dai akwai halin da zai ba ta dama ta yi magana ta ki kuma in ta ya zama ne ya zama magana da manzon Allah in ba ta da buƙata a ranar ita ba tana so ba, manzon Allah bai tuntube ta da kin amince ko ta amince ba, sai ce je za ku kuma ganin ta ba, saboda ne ba a yi wannan ba don ta yi shiru, tun da ta yi shiru shiru ta ne na yadda, duk da mace ta sai ta yi bayani ko an gane ko shi yasa suke da wata ka'ida a cikin qawaid fiqhiyya cewa la yunsabu ila sahibil qawl lakin as-sukuta fi ma'rif al-hadith ila al-bayan bayan. La yunsabu ila sahibil qawl, da wanda ya shiru yana cewa ya ce wani abu ba ma iya cewa ya ce mana kaza, sai suka ce amma wanda ya yi a wurin da ya kamata a yi bayani amma sai yin bayani ne yi to shi sun ta zama bayani. Kamar yanzu kawai muna zaune ɗin nan, malam Hanafi bai ce komai ga wanda yanzu ya ce kuma kansa ta wace ba, ya halatta yanzu na wannan magana.
To amma idan yana zaune ne ko kuma ba sai na kalli jama'a da ya jama'a kuma wannan da ke kan malam ne ke tawo ki ta take tsaron ta yake malam ne ko na ji da duk ke ba wani duk da ke ta ji dare kuma yake ta zama ta ke domin da ba tare da ke ba haka ne. لأن الكتاب في مغرب الحاجة إلى البيان بيان wannan shi ne bayani ne tunda da ba zai ne kuma bayani in da ku ne kuma bayani to kaga amma wannan bayan Allah bai nemi aure ba amma duk da haka aure da an zo an fara lokaci kaza yake kaza amma da kuma zuwa zance neman aure kina fata an fahimta wannan kenan. Sannan duk da kai haja din da zan karanta zai cewa ana yin ta a wajen neman aure idan za a daura aure kai sai dai ku shine ne mustahabi domin ba wajibi ce da manzon Allah ya yi ta anan amma anan manzon Allah ya yi bai yi ba kai yana tambaye ka ne ka da zuci da rajin ke da wajen suka haɗu wani haka min alquran duk wani da yana da kuma wannan hadisi. Sannan kuma alwalin aure ko aure ba sai ya zo ya ce da muna neman iri inda da muke kamar kan gidan gona muna neman iri a cikin da muke wani an ga dawa aure ina wani ya an ga mu sai a kai ku sai domin mu aure da ku sai ka nema ina wani an ga da shi ne zan ga ku sai ina neman iri kace an ba ina neman iri an ba ina neman al'ada ko wannan ba addini ne ba haka ake ba ne dai wani sama da yana da jama'a haka ake bai kuma ne ko ku to yanzu wannan sahabin ya ne iri kuma kalmar siga na an baka an karɓa ba sai an nuna ga in ko sai aka yi tayi tunda ga kuma Allah ce yayi na baka da ya ga ya ko kalmar kafin ba bai ba bai ne shi da ke cewa yayi shi da Allah ce ya baka kamar ne ya zama karɓa ce ba sai ya furta ba kenan. Dukkan waɗannan abubuwa ne da hukunce hukunce fito masu tarin yawa da malamai ke kada su ƙarƙashin wannan hadisi. Sannan kuma hadisi na nuna mana falalar alƙur'ani ne da kuma wannan bawan Allah an saura masa dan falalar abin da ya haddace na alƙur'ani da karantar da ita. Ya ba alƙur'ani ko da falala kuma sai sa ake son a karfafi yara ko kuma yara wajen karatun alƙur'ani ne don ne ya zo alƙur'ani mun ne alƙur'ani ya samu sauran da ke sauƙi ko alƙur'ani ya samu damuwa ko sauran za ka ji akwai ɗan wahala wahala ka. Amma gargadon yadda Qur'ani aka haddace gaba ɗaya ko rabi ko wani abu ko yawanci to gargadon yadda idan an tashi neman ilimi ko yanzu ilimi za ka koya akwai sauƙi a ciki. Sai manzo Allah ya nuna sallan haka sahabbai ne a suka yi shahada a yaƙin Uhud wajen mutum 70 saboda wahalar din da ya ce manzo Allah ya riƙa cewa a haɗa mutum biyu biyu uku a cikin kabari. Idan yana katon kabari za a haɗa mutum uku sai manzo Allah ya ce ayyuhum akthar akhlan bil Qur'an cikin su ya har da su annabi sai ya ɗauki zai fara kai a wajen aljanna. Sai ke sannan zuwa sai ce wani na biyu sai aka ga baya sannan zuwa sai wani wanda ke kuma da ƙarshen har da kuma ƙarshen sawa cikin kabari. Har da kuma nan duniya kafin a je kai har a kabari ya manzo Allah bai gudu da tsakanin hafizi da wanda ba hafizi ba har wajen kabari sallallahu alaihi wasallam. To ballan tana wajen mulki mutum duk wanda ya ne ne wani yake iya karatun Qur'ani haka duba a kauye ka a sami kowa ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba kan da ba ba dan da kana shi da kowa da gudu ne imami a garin gaba ɗaya da kuma hadisi yana cikin Bukhari to duka wannan na nuna sallan Qur'ani ne. Yadda gaskiya ya kamata yaran mu kace musu duk abin da mu iya kace musu na kuɗi da za ta don sa da Qur'ani ba kamar yin Allah yake ba. Na je da cikin bayar da Allah ya yi wa cikin wannan lokaci da su an ce wata yarinya da ta zo ta ce da ta kafin Qur'ani ko ta da Qur'ani ga ta da Qur'ani ga da ke ke gidan Allah ne suka yi cikin lokaci tsakanin da Allah ne suka yi yanzu wani ɓangare yake muku ai yanzu addu'a amma ban da addu'a ko ne addu'a wannan da yake ma ku amma ai ne yanzu dan Allah dan dan ne yake masu su da ake yi an dan ya kai har da duka kai yanzu an dai su ne ne amma dan Allah ya nuna su su wannan Qur'ani ko da wanda yake ko a ƙungiyar da ku ko ba kuma wani da ko ba ai kun akwai tarihi da gwamnati za ta zo ne yanzu ta kafa to yana da cikin abin da za ta alfahari a lokacin ta wata yarinya ta ce wa zai fita ta karatu Qur'ani. Ai ya kamata a biya mata maka, ai ya kamata a biya mata umara, ai ya kamata a ɗauki nauyin karatu da inda za ta karatu. Ai ya kamata wani aure za a yi mata gwamnati za a ko karamar hukuma ta ce mun ɗauki nauyin kayan kai gidan miji. Duk abin da za a kashe ne za mu kashe. Wallahi idan kun wannan kamar sai dai cikin ɗan ya kamata ya fi abin da ya kamata su mata.
Amma sai da aka wa ƴan ƙwallo da ƴan wasan basketball da wasan kirge da ƴan wasannin gargajiya da ƴan wasan kwaikwayo, ba su kai ba su kai kuma za a girma ba wanda ya ce ko ɗauki littafin Allah ba za a kima ba ba. Muna nan mun yi zuwa mu gani karamar hukuma za ki mu zurfi jiha za ki ko kuma ƙungiyar za ki har cikin gida sai an taɓa kai ko wallahi ya kamata a zuba za su je dukkan waɗanda suka fito suka wani abu a abin Qur'ani a nuna masu, saboda da aka yi wannan na farko an yi da Qur'ani za a samu lada da falala. Na biyu an gabatar da yara kowa zai fi sai ta wajen aikin alkhairi wajen ƙoƙarin haddan Alqur'ani. A ce gwamnatin jihar su zai ce mun ɗauki nauyin karatu su duk inda za su je su yi karatu daga nan har ta ƙare duk abin da za su yi karatu. Kuma zan so gaske ba kawai wani wakilin gwamnati ne ya su ka suna masa tara da jin daɗi ya je da magana ya ce zai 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 magana ya ce ba. Abu ne da ke na zahiri. Karamar hukuma ce in za a aure da ita dukkan abin da ake buƙata na abin da za a kai mata da gidan miji a kawo mana kuma za mu je a kai mata ko ne da cikin abin da maka kuma. A ba su kujeran maka ita da baban tunda ai dole kuma muharrami za su je maka ko a ba su kujeran kuma da ita da baban ko da kan a ce ɗan rakiya guda ɗaya ko ya ko kan ko baban ku cikin muharraman ta ne. In ta samu miji kuma ta waye ku da mijinta kenan dan ba za a biya mata kuma ita kaɗai ba dan ka'ida ba za su bi ba sai da ɗan rakiya ko ɗan rakiya zai biya mata dole ta da ɗan rakiya za a biya mata ka'ida kenan a musulunci. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Muna nan mun zura ido ga na farko ƙungiya mu gane za su me za a yi a ƙungiyance ne za mu yi a ƙungiyance, sannan karamar hukuma me za su yi, sannan kuma gwamnatin jiha me za su yi. Dan shi ne ƙalubalen da za a mana don a jarraba yadda muke kimanta alƙur'ani ne.
Kan dangane da hadisin Amr bin Salama, ina ganin yana da kyau a jawo hankalin kwamitocin masallatai dan galibi sai ga jama'a da kan Qur'ani a masallatai, amma sai a ɗauki wani kawai wanda ake so ya koma cikin mutane.
Na. Wannan kuskure ne da mutum masallaci kawai sun mutum limanci kawai dan daina da gata ko dan ana son su ba dan wasu cancanta ba. Ka'ida ce cancanta ake cancanta kuma abin da zai cancantar da su ne harkar alƙur'ani. In wannan hadisi ne wannan hadisi ne sai a bi da kowa ya dole mu'amala da hadisan manzon Allah. Dan wanda ya kuka mu'amala da hadisan manzon Allah da yawan karanta su zai kuka kuma da mutum Qur'ani ke cewa ya kuka cancanta ya zama liman. To da magana ga mutum hadisi kuma ya kuma amma kuma za a ɗauko ne zai ta taron da ya ga ba haka kuma wannan kai ko sunna ya kamata mu yi gyara cikin gaba da al'amura. وعن عامر بن عبد الله بن الزبير عن أبيه هذا في هنا حديث باب كان دور كنا musamman kun da wani jabin da na yi guri ba wanda yake so ne. وعن عامر بن عبد الله بن الزبير عن أبيه عن كيف عامر بن عبد الله daga Zubair ibn al-Awwam mahaifinsa kenan radiyallahu anhum anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala a'linu nikaha. Yake to
Wanda ya haɗa ne wanda mai hanya cikin wanda suka ba da gudunmawa.
suka ba da gudunmawa na abu mai hadda to ga shi kun gida in Allah shi ɗan gudun gudunmawa sun yi rasu sun abu mai hadda. To mun gode a cikin kenan duk wanda yake da wani abu zai kawo zai kawo nan gurin. Ni ma na ba da mara dubu sai zai na 1,000 su ke ko kun ba muna nan muna jiran ku kafin a kan sai kun da kun yi wallahi da haka kullum sai na muku fara wallahi cikin karatu. عن عامر بن عبد الله بن الزبير عن أبيه رضي الله عنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أعلن النكاح. وأنا حديث عن كربلاء عامر في عامر بن عبد الله بن عبد الله بن ابن الزبير ابن العوام الله يقال الدابري يقول من الله صلى الله عليه وسلم يأتي أعلن النكاح كسيلا تأولي ku sanar da aure cewa ga shi an yi idan mutane su ji. Rawahu Ahmad wa sahahahu al-Hakim. Imam Ahmad ya rawaito kuma Hakim ya inganta shi. An gane ku tabbas hadisi ne sahihi. A wata riwaya ta hadisi abin da manzo Allah ce akidun nikaha wa a'linuhu ku saulanta aure ku ɗauke labarin sa idan an yi wa a'linuhu kuma ku sanar da cewa lalle an ɗaura aure. An gane ku malam ya lambar kasa wa rawahu Ibn Majah an Aisha wa fihi ziyada wadribu alayhi bil qurban. A cikin riwayar Ibn Majah daga Aisha har ma akwai ziyada kari Inda manzon Allah ya ƙara bayanin cewa wadrubu alaihi bil qurban, ko dan buga wata ganga dan a san cewa an yi aure. Wani inda Tirmidhi bi lafzi ad-duf, a cikin riwayar Tirmidhi ya zo da lafazin ad-duf. Ad-duf ana karanta shi da dammu dal ko wani lokaci da fathul dal, ad-daf ko ad-duf. قال الحافظ في الفتح سند بيده حافظ يقول wannan hadisi sanadin sa da yake ne. Wa Tabarani an Sa'ib ibn Yazid akid nikaha, Tabarani ya rawaito daga Sa'ib ibn Sa'id ibn Yazid yake kusailan ta aure. Wa rawa Ahmad wal Bukhari an Aisha annaha zaffat imra'atan li rajul min al-ansar, fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. An karɓo hadisi daga Aisha, Aisha ta je kai wata amarya ko rikiyar wata amarya cikin mutanen Madina, sai manzon Allah ya ce da ita: ya Aisha, ma kana ma'akum min lahwi, ya Aisha, babu ne da kuke yi a kai amarya, ba a ce wani komai haka ya da kuma babu shi. Fa innal ansara yu'jibuhum al-lahw, mutanen Madina fa irin wannan yanki yana burge su. Wa hada inna ma huwa lahu al-fatiyat wa jina'u suwaibat al-arus. Ma da yake wannan wargi da annabi yake magana, irin wargi na ɗan mata, wasanni na ɗan mata, ko yaƙin da za su yi amfani da shi wajen raka amarya, mata kadai ba tare da miji a ciki ba, tare da miji a cikin su ba. Wa jina'u suwaibat al-arus, da kuma waƙe wanda su kawayen amarya suke yi. La ma alaihi al-ammatu al-yawm, da irin abin da mutane suke so su ba yau, min idbari nisa'in fajirat, na dai ko waɗansu mata fajirai mawaka, mu'tarifatin lahwi wal fusuq, wanda sana'a su ne da warki da fasikai. Ba wannan ake nufi ba, ba ya ji a gaito da wani mai kuji ba, ko a gaito wani ne, ko a gaito wani ne, ba wannan ake nufi ba. Ana nufin ɗan mata kawayen amarya za su yi raka ta suna waƙe irin wanda suka saba ganin mata, wannan babu lafiya. Su kaɗai ba na gudu mai kuɗa, su kaɗai har su raka su kai su dawo kowa su gidan su. Wannan bai ci karo da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba. Dan mu cikin hadisin da ake da a cikin wannan littafi, tun da shi a wannan matsala ya kawo mana hadisi ɗaya ne, da haka mun ɗauko littafin Adabu Zafa na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani dan ya tara hadisai akan wannan babu, ba dan kuma ba, dan ku sadi da abin da ke cikin wannan kafin na Bulugul Maram, duk wanda yake sai ya zanto ya sami wato hadisan da suke da alaka da wannan babu. Ma ne yake al-bina'u wa darbu bis-suq. Al-bina'u shine waƙa ko waƙe na ƴan mata ko wani abu makamancin haka, wa darbu bis-suq, da kuma yin da kuma kaɗa ganga. Idan an ce ad-dufu, shi ne suke fassara shi da cewa kamar yadda wato ainihin malamai ke fassara shi, sai suke cewa alladuna jilajilati, ganga irin yadda za su ɗauki miki, wato kamar ƙwarya kenan haka, ko wani faranti da za a buga haka, ba irin mai gurbi da gurbi sosai ba. An gane ko? Sai na ake kira addu. To irin ya halatta mata suna kaɗawa suna waƙe lokacin da za su raka amarya ko bayan an kai ta gidan. Wanda ya shi ne ilanin da annabi ke nufi da ke a adalin mutum haku sai da aure a kan akwai. Dan duk da aka zuwa kan wani baya ce to lalle akwai wani abu nan ne ke. Sai ma da yake wa yajuzu lahu an yasmaha lin nisa'i fil urf. Ya halatta da shi ango yayi izini ga mata a lokacin biki bi ilamin nikahi, ta hanyar su ta aure, bi darbi ala dhurfi faqat, ta hanyar buga az-zurfi kadai, wa bil bina'i al-mubah alladhi laysa fihi wasf al-jabal. Ya kuma halatta su yi amfani da waƙe, su yi amfani da waƙe wanda babu siffanta kyawun mace a ciki, wa zikr qulubi, sannan fujuri, sannan babu ambatan fajirci. Wa fi zalika ahadith, dan gane da wannan abu da muka faɗa akwai hadisi. Al-awwal, hadith al-farqi an al-Rubayy bint Mu'awwid, an al-Rubayy bint Mu'awwid, an karɓi hadisin da al-Rubayy bint Mu'awwid qalat tati: جاء النبي صلى الله عليه وسلم يدخل حين بني علينا. من الله يا جبل جلانا لوكسي له بنا يكاوي. فجلس على فراشي، sai zauna a kan shimfiɗa ta majalisaka min a daidai inda kake zaune, kuke faɗawa mutumin da kuke ne sai wannan hadisi. فجعلت جويرات لنا يضربن بالدف, sai ga waɗansu ɗan mata ƙanana lana waɗanda suke na makwabtanmu ko na danginmu, yadribna bid-dufi, suna kaɗa ganga irin yadda za su da gindi. Wa yandubna man qutila min aba'i yawm Badr, suna ambatan halaye na gari na waɗanda aka kashe cikin iyayenmu a yaƙin Badar da aka yi.
In kana da wannan suna ta faɗin wannan magana, annabi na bibi ko komai ba sai kan sai dai daga cikin su take wa kuma nabiyyin ya'lamu ma fi ghaib, ai cikin mu ma akwai annabi ya san abin da za a yi gobe. Fa kana sai manzon Allah yake da in hadihi ƙyale wannan kalmar ta cikin jikin ku sai ne da ta ya kuli din da kunti ta kuluna sai da farko abin da kike faɗa ba, amma wannan kuskure ne cewa akwai wanda ya san abin da za a yi gobe. Idan ne kuma ba da ɗan mata sun yi yaƙi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a gidan biki, a ne da gidan kowa suna kada abin da suke kada, kuma suna wannan yaƙi, kuma suna ambatan halaye ne da na iyayen wanda suka bi yaƙin Badar, suna ambatan kowa da halin su na gari ko manzon Allah ya da su. Kun ga hadisin farko, wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi da Bayhaqi da sauran malamai. Na biyu, an Aisha, an gabo da Aisha annaha zaffat imra'atan ila rajulin min al-ansar. Aisha ta je rakiyar wata amarya zuwa gidan wani mutum cikin mutanen Madina. Fa qala nabiyullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya Aisha, ma kana ma'akum lahu, haka za ku je kai amarya ba wani wani jini za ku yi hanya, fa inna al-ansara yu'jibuhum al-lahu, ba wani jin za ku yi wani daga amarya gurinta mutanen Madina da wannan wani jin zai shi ma wannan Bukhari ya rawaito. Wa fi riwayati, a wata riwaya bi lafzi da lafazin cewa fa hal ba'athtum ma'aha jariyatan tadribu bil-kuf, to wannan amarya tare da ita kun aika da wata yarinya wadda za ta rinka buga ganga ya ku danne ta ɗan waƙa ta amurki. Kun ki haɗa ta ce ta ce maza ta ce ne ya manzo Allah, ta buga ganga ta ce ne ya manzo Allah. Kana sai manzo Allah ki ta ce ba abin da za ta ce atainakum atainakum fa hayyuna muhayyikum لولا الذهب الأحمر ما حلت بواديكم لولا القبة السمراء ما سمرت أغانيكم. Malaka da abin da suke a tainakum a tainakum ga mun zo ga mun zo ko ya ta ba laula zahab al-ahmar ma hallat bawadikum, ai ba dan zinari ba wanda ke daɗin nan da gurin ku bai daɗin nan ba, ma'ana da nake ku yake daɗin nan ana talauci ba. Laula al-qubbatu al-samra'u ma samilat azarikum, ko ba dan alkaman nan ba as-samra'u, ai ba dan ma zan ku da jiki ba rame wa ba su, ma'ana inda ai ya za a rame za a ji ko ba haka ba. A wata riwaya yake laula al-habbatu as-sawda'u ma samilat azarikum, ai ba dan habbatu sauda ba, manta da kuma abinci da ake da da ba a samu kibar da ta ba a jiki ba. Man ta kuma da Allah ya yi da abin da ba ya ga amarya kuma ya faɗa abin da ke jin jiki daga taskar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, abin da yake ɗauke da sinadarin gina jiki shi ne habbatu sauda ko a sa cikin abinci ko man nasa, manzon Allah na cewa yana kawo lafiyar jiki da ƙwarin jiki da kuma ƙarfi da kuma kiba ɗin. Duk manzon Allah ya faɗa wannan. Wannan hadisi Imam Tabarani ya rawaito, yana da hadisin da suke da hadisi ne shi ya kai matsayin hadisi sahihi. Hadisi na uku, أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم سمع ناسا يغنون في عرس ko fi irsin manzon Allah aka ce al-irsu ana nufin an ganta, amma idan ce al-irsu da ya ainihin kasara ya zama ko an gobe, amma al-irsu shi bikin karan kansa. Manzon Allah ya ga mutane suna faɗa fi irsin wa hum yaquluna, suna cewa wa urdu laha akbar yudabbirna fil ghurbat wa urdu fi jannati wa ya'lamu ma fi jar wa urdu laha akbar an ba ta kyautar raguna yudahuna fil ghurbat, suna ta kara suna tarai a cikin gari wa hurdu fil nadi da mutum fitan ya je wurin abokanai ana hira da shi wa ya'lamu ma fi jar saboda ilimin da hangen nesa har yana iya hango abin da ya yi gobe. Wa fi riwayatin aw fi riwaya wa zawjuki bin nadi wa ya'lamu ma fi jar. Qalat Aisha fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi magana ko ne la ya'lamu ma fi gadin illa Allah subhanahu wa ta'ala, ba wanda ya san abin da ya yi gobe sai Allah. Sauran gamomin kuma sai ƙyale musu dawo, ma'ana ya halatta su sai dan da ya halatta ba sai ne sai ya hana. Hadisi na huɗu daga Amir ibn Sa'ad al-Bajali ya ce dakhaltu ala Qurza ibn Ka'ab wa Abi Mas'ud. Na je wurin waɗannan mutane guda biyu, Qurza ibn Ka'ab da kuma Abi Mas'ud, wa dakala zalika ya ambace ni mutum na uku. Wa jawari yadribna bid-diffi wa yugannina, ga waɗansu ‘yan mata suna wato suna kada duk kuma suna rera waƙa. Fa kuntu jannatu tuqirruna ala hadha wa antum ashabu Muhammad. Yanzu ne a zaman ana yana abu da kan ne ko ne ya yi kusa ga manzon Allah ne.
Qalu, sai suka ce innahu rakhasa lana fil irsad. Ai manzon Allah ya riga ya mana rangwame a cikin harkar biki, ba iya wannan. An gane ku? Al-khamis, hadisi na biyar, daga Abu Balal Yahya ibn Sulaym ya ce kuntu da Muhammad ibn Hafiz, na ce da Muhammad ibn Hafiz, tazawwajtu imra'atayn ma kana fi wahidatin minhuma sawtun, ya'ni shakka ko shakka. Yace na aure ɗan mata guda biyu ko mata biyu, da ɗaya daga cikin su da aka kawo ta ana mana wata wata ba ka da komai ba. Fa qala Muhammad radiyallahu anhu, sai shi Muhammad ya ce da shi Muhammad ibn Hafiz sahabi sai ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kar ka ɗauka wata ganin da kai ba sai an mayar da baki ba. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce fa ma bayna al-halal wal haram as-sawt bis-sitti. Bambanci tsakanin halal da haram shine a kada ganga. Bambanci tsakanin aure da zina shine a kada ganga. Wannan da ya tare da kare wannan ya san kada ganga.
Sai shine a duk ta sha bamban da sauran ganguna. Kamar yadda muka faɗa, allati laysa laha jalajil, wal jalajil jam'i na juljul, julji sai irin gunjin ganga ɗin nan kamar kalangu yana da gunji irin nan haka da duka haka menene, to ya kasance wani abu ne kamar ko ƙarya ko faranti ko menene haka da za a buga. Wannan ya zanto shine irin wannan. Sannan abu na uku, kalmomin da za a yi amfani da su a wajen kalmomi da suka dace da ladabi na musulunci, ba fajirki, ba zuga mace, ba lissafta mana adadin hakoranta, ko tana da doguwar gida, ko tana da hanci, ko farashi, ko kaza, duk babu wannan. A waɗansu ababai na gaske irin yadda waɗansu suka rinka ambatan jarumtar da wato iyayen suka nuna a yaƙin Badar. An fahimta ko? Sannan ya zanto kalmomi ne ba mu nan ladabi da Allah, babu shirka, duk wannan ya zama sharafi kenan. Sannan abu na gaba mai muhimmanci da ya kamata ku fahimta, babu rawa a ciki. Duk abin da ake faɗa sai dai a ce as-sawt da al-gina. Idan an ce as-sawt shine dundufa din da za a buga ko abin bugawa da za a buga, amma idan an ce al-gina kuma shine kalmomin, amma ba maganar rawa kuma a ciki, ba maganar tashewa ke. To waɗannan al'amuran
Masu kuɗi da kila wani ɗan ashirin dai duk yadda suke kenan. Wani lokacin a za a ɗauko ƴan police band ɗin nan su zo su ta rawa irin su ƴan sandan nan ana wani tsarewa ta cikin ƙarfi maza, kuma sannan a zo a ɗauko mutum yana yawo yana ɗaukar hoton matan mutane da bidiyo kyamara ana ta abin nan. Wallahi tallahi wannan fushin Allah zai jawo mana, ba zai taɓa kawo albarka ba cikin rawar mu muna haka. Kuma a kashe kuɗi maƙudai masu tarin yawa akan aikin banza, akan abin da babu lada a cikin sai zunubi. Duk wanda ya wannan lahira tana nan tana jiran sai dai sai ya sanar da mummunan sunna ce. Wa alaikum salam. Ba kuma wajen ɗaukar amarya ake yin sa ba, dan su yadda suke yi wajen kwana uku za a yi ana ke cewa. To shi kuma wannan ba haka ba ne ba. Wannan wanda sunna ta tanada wajen kai amaryan lokacin da aka zo za a ɗauke ta kuma an kai ta gidan mijin kafin a baje daga wajen a sallama da ita sai a ɗanyi ko ba wani talatin da dare za a kai ana yi ba. Idan aka yi na minti 20, minti 30, kowa ya ji lallai an kawo amarya unguwan nan, an ce abin da za a ce kowace ta kama gida ta sai an jima sai an jima, shikenan an riga an kare. Ina fatan kun fahimta da kyau. To waɗannan ababai abin da yasa na karanto mana wannan hadisin yayin uwa kada ku kosa ba dan komai ba. Akwai malamai da suke da san rai suke so su bai wa mutane fatawa da abin da suke so, sai su ɗauki irin wannan hadisan sai su kafa hujja da shi kan wancan wanda muka hana. Ina fata an fahimta. To shi yasa na karanto hadisan don ku ji su larabcin ta yadda suke su da kasu da kuma fassara su da kuma inda aka yi su, kaga ko rawa babu. Saboda haka wannan shine ladabi na musulunci, shine kuma abin da ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai waɗanda kuma za su ɗauki zafi duk su hana wannan gaba ɗaya sun zan a ɗauki amarya a kai ta a cikin dare, har ma akwai wani uba ne yake zuwa ya ɗauke su da kansa ya kai ta kuma ya je dawo ya ce kar wata mutum shigo min gidana. Ba wata jarumta kai ba, gaskiya ya gaba jarumta kai ba, ba sun da ka fito wata zo da wannan sunna da idan ka burtuke kai haka ba. Amma dai in ba za suka taru su kaɗai su kaɗai kan namiji shiga tsakiyar ta su yi abin da za su yi kuma kansu ɗauki lokaci. Amma a zo a yi kwana 3, kwana 4, kwana 5 ana biki, wani aiki a wancan hotel, wani aiki a wancan hotel, wani aiki a can gidan amarya, wani aiki a gidan ango, wani aiki a kaza. Wallahi tallahi ya saba wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye.
Wani ban ba wajen mutum ne ba ba za a kwashe lafiya a gidan ba. Sai ya samu ya sa sai fata shi da kansa ya ga an aiwatar da abun ba.
Eh to wannan yana da kyau idan yana jin tsoron in ya bar abu a hannun mata za su masa ba daidai ba, to wannan sai zo haɗa gidan sama da kasa ya murtuke fuska duk abin da za a yi ga an yi daidai. Wannan yana da kyau kuma shine mai gida.
Ba wanda ya sa maza sun fi ƙarfin su ba, to sun ce ai kaza ya zan yi. Ba ga ni idan yake ba. Now su hau su yi kada kada su da kansu. Wai maza su yi, su maza haramun ne su kada. Duk wannan mata aka ce, kun gane ko? Mata ne aka ce su yi, amma ba inda aka halatta namiji zo kiɗa. Wai kiɗan ma kenan ballantan, amma idan ka ce kamar me zo idan saboda wane ya aure har ai wata daba, wannan ya saba sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya saba sunan manzo Allah, baya cikin sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan daga cikin bidoyi da ya kamata a yake a karantar da mutane su fahimce su. A zuwa kai da guda sai dawaki a gidan yanzu ka duba dan wannan lalacewar tsani. Sai zan to makwabci na jin yunwa, amma idan wani zai irin wannan hawan doki ma sai an kai masa goyon an dinka masa an kawo doki fa. Makwabcinka ya mutu baya da likafanin da za a binne shi da shi a gida, sai an roƙo a makwabta. Ga ayyanka ba mai biya musu kuɗin makaranta, sai ka zo doki kana dinka masa goyon ko shadda. Ai mutane za su yi bayani a lahira. Kai tun daga cikin kabari wallahi mutum zai ci duka yayi wasa tun daga kabari. Sai an gyara dole. Kuma kar su rinka damuwa idan ana fatan wannan wata sai an zazzage mu. Ba sa fatan su manya ba sa zuwa faɗin laifin. Sai an zazzage mu, an ci wani mutum. An zazzage shi kadai ne fa, an zazzage mu. Wato shi kadai ma jama'a ne. An ci mana mutunci. Mutum shi kadai fa lafiyar sa kalau yana yi ina shi kadai fa dan kawai jiki da kai. Duniyar duka menene abin da ke cikin da har mutum za ta ga yana irin wannan abin da yana wani farfasa. Wallahi alkhairi ne ka samu wani zai maka irin wannan wa'azin na za su dan ka gyara. Saboda wanda zai zo ya nemo aya da za ta daure maka gindi ya dan kana cikin ta daure maka gindi ba haka kuke nufi ba. A kawai ko ya nemo hadisi ya lankwasa shi har sai ya daure maka ba a duk ranar tashin kiyama wallahi yakfuru ba'dukum bi ba'd wa yal'anu ba'dukum ba'da. Kai da shi la'anta juna za ku da zagin juna da kafirta juna. Allah ce da ƙarshe kuma wa ma wa min nar wa ma lakum min nasir. Kuɗin da za a kashe na wannan bikin, na wannan hotel da za a kama, na wannan daba da za a yi, na menene, idan mutum ya dunkule ya baiwa angon ya ce ya kara jari a cikin jarin sai yana harkar kasuwanci, idan Allah ba ya alkhairi ba, kaga ba wannan alkhairi ake buƙata. Nawa ne cikin mutane suna cikin halin kakani kai a zo wajen bukukuwa kawai ana ta kashe kuɗi a ƙirji abin da babu ladan sai zunubi. Dan me? Duk baya cikin koyarwar sunna kawai su zo su ce suna sai an musu ɗinki iri ɗaya kuma duk an gore zai yi, duk baya cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. وعن ابي بردة ابن ابي موسى عن ابيه رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم لا نكاح الا بولي. رواه احمد والاربعة وصححه ابن المديني والترمذي وابن حبان وأعل بالإرسال. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Burda ibn Abi Musa, shi kuma ya karɓo an abihi daga mahaifinsa shine Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu ma qala. Abu Musa al-Ash'ari ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce la nikaha illa bi waliyyin, babu aure dole sai da alwali. An gane ko? Babu aure lalle ilalla sai da alwali. Rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito wannan hadisi kuma hadisi ne sahihi. An gane ko? Dan Ibn al-Madini, Ali ibn al-Madini sai daga cikin malamai Imam al-Bukhari ya inganta shi, wa Tirmidhi wa Ibn Hibban, haka da Tirmidhi da Ibn Hibban duk sun inganta shi. Amma Ibn Hajar ce wa illa bil irsali, ai illanta hadisin an ce mursal ne, hadisi mursal kuma da'ifi ne. Yayi lamba daga kasa ya ce rawahu Shu'ba wa Thawri an Abi Ishaq as-Sabi'i, wa Shu'ba ibn al-Hajjaj da kuma Sufyan al-Thawri suka ruwaito daga Abi Ishaq as-Sabi'i an Abi Burda an Annabi sallallahu alaihi wasallam mursala, wa rawahu Isra'il wa ghayruhu mawsula. Amma Isra'il ya ruwaito shi mawsulan, hadisi ne mawsul zuwa ga Annabi. Qala Ibn al-Qayyim fi Tahdhib as-Sunan, Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin littafin Tahdhib as-Sunan, littafi ne mai kyau, sharhin sunan ne na Abu Dawud Ibn al-Qayyim. Me ya ce? Qala Ibn al-Madini hadithu Isra'il sahihun.
Wa su'ila anhu al-Bukhari fa qala az-ziyadatu min as-thiqati maqbula. Yace Bukhari ma an tambaye shi, ya ce ai ziyada daga wurin amintaccen mutum karɓaɓɓiya ce, wa Isra'ilu sika, Isra'il kuma sika ne. Fa in kana Shu'batu wa Thawri arsalahu fa inna zalika la yadurru al-hadith. Duk da cewa Shu'ba da Sauri sun ruwaito hadisin a matsayin su na mursal, amma hakan baya cutar da hadisin. Thumma zakara sihhatahu min iddati wujuhin, sannan Ibn al-Qayyim ya ambaci hanyoyi da dama da hadisin ya inganta. Da haka hadisin cewa la nikaha illa bi waliyyin hadisi ne sahihi. Wa rawal Imam Ahmad an al-Hasan an Imran ibn al-Husayn marfu'an la nikaha illa bi waliyyin wa shahidain. A wannan riwaya manzon Allah ce babu aure sai da alwali da shaidu biyu. An gane ko? A wata riwaya ce ai la nikaha illa bi waliyin wa shahidai adalin, da shaidu biyu adalai. Duk abin da wannan ke nunawa wajibin samuwar waliyi a cikin aure, kuma abin da ake kira wali shine waliyin amarya. Dan shi ango ba lalle ne sai da wali ba, zai iya zuwa da kansa ya karɓa, amma mace ba ta da ikon za ta aure da kanta da kanta, dole alwali ne zai bayar da ita. An gane ko? Sannan kuma da cewa lalle a samu shaidu guda biyu adalai zuwa abin da ya sama idan ba adalai ba ne ba. An gane ko? To wannan shine tabbataccen abu. Wannan hadisai sun zama raddi ga wani ɓangare na Malikiya da kuma mazhabin Hanafiya. Imam Abu Hanifa yana ganin ba lalle ba ne ba wai a ce mace tana da alwali, ita ma za ta iya aure da kanta da kanta. Yace ba tana zuwa kasuwa ba ta ce na sai wannan akan baka ba kuma a biya kuɗi, kuma in ta ba da kuɗi kuma a karɓa kuma cinikin ya tabbata. Yace to tun za ta sai abu a tabbatar da cinikin ta a musulunci, to dan me kuma za ta tsara kan aure ba? Shi kajin da yake kiyasi kenan, kiyasun ma al-fariq, kiyasun ma an-nas. Kiyasi ne wanda ba ya da dalili tun daga nassi karar daga manzon Allah, ba maganar kiyasi, ba maganar ijtihadi. Ina fata an fahimta. Daga nan sai wani ɓangare na Malikiya wanda suke ganin cewa eh lalle ne mace idan za a aurar da ita ya zanto cewa akwai alwali. Suka ce amma wannan fa ana magana ga mace wadda take mai kima, mai daraja, mai mutane, mai kaza mai kaza, ko kuma kyakkyawa, amma mummuna wannan ko ta bayar da kanta ba. Haka suka faɗa a Malikiyance a waɗansu wurare. Duka dai wannan hadisi ya rushe waɗancan maganganu nasu, da mai kyau da wanda Allah bai ba ta kyau ba, da mai matsayi a gari da yar gidan talakawa wanda ba su da matsayi da mai ne, kowace mace ba halin ta aurar da kanta, dole alwali ne, tunda manzo Allah ce la nikaha illa bi waliyyin, babu aure dole sai da alwali. An gane wannan da ke ko? Wa an Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an karbo daga Aisha Allah ya kare ta a gare ta, tace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ayyuma imra'atin nakahat bi ghairi idni waliha, duk matar da ta yi aure ba tare da izinin waliyinta ba, fa nikahuha batilun, auren ta batacce ne, rusacce ne. Fa in dakhala biha, idan miji ya tare da ita, falaha al-mahru bima tahalla min farjiha, to sadaki ya tabbata gare ta saboda abin da ya halarta na saduwa da ita. Sai ta riƙe sadaki, amma dole a raba aure. Shi kuma ba za a yi masa haddi ba tunda ba zane ba, tunda akwai shubha. Shubha din shine tsammanin sa aure ne, kuma an sa masa sunan aure, amma ya manta da cewa ita ta bayar da kanta da kanta, ba alwali ne bayar da ita ba, kila shi ya da haka a musulunci. Da haka ba za a ce yayi zina ba, dole sai dai a raba su kuma ta ci sadakinta. Shine falahal maharu bima tahalla min farjiha, lalle sadaki ya tabbata gare ta saboda abin da ya halatta na farjinta, saboda ya sarbe ta. Fa in tajaru, idan waliyai suka yi rigima fa, yarinya ce yar dangi, kila mahaifinta baya da rai, amma kanin mahaifi na nan, wanta yana nan, wanta na nan, kaninta na nan, ga ƴan dangi kusa kowa yana jin ya isa ya zama alwali. Tsakanin kanin mahaifi da wansa, tsakanin yayyen mahaifi da kannansa, tsakanin kannansa da yayyanta, kowa yana ganin ya isa ya zama alwali. Wanda ya ce wani za a ba, wanda ya ce wani za a ba. To ya za a kenan? Fa in istajaru, idan waliyai iyalan gidan amarya suka yi rigima da juna, aka kasa samun mai ra'ayi, fa sultanu waliyyu man la waliyya lahu, sai a je kotu ta daura aure. Shugaba amirul mu'minin sai daura aure, ya kira yarinya ya tattauna da ita, ya ji nata batun, wa take so zai fahimta cikin batunta. Sannan kuma ya sa a yi masa bincike cikin masu neman aurenta, ya ga wa ya dace da ita a musulunce, a duniyance, wa za su fi zama sun zama ɗaya ya aure ta. Shikenan sai zo aure aure, shikenan duk an tsayar da hakkin wannan ta rigima su ta tsayar musu da me
Haƙƙi na su zama waliyanta. Ina fatan kun fahimta. Haka ko yau ko da ba amirin mu'minin, inda aka yi rikici tsakanin dangi an kasa samun ittifaki, aure ya ki ruwa, to yarinya dai kan su za ku yi rigima, ita kuma ita tana son aure. Ya za a yi idan akwai wani alkali wanda ya san musulunci, sai a je kotu, waɗansu su je su kai masa sai guri, sai ya kirawo magana, sai ya zo sai ya ɗaura. Idan ya ɗaura aure ya kun fahimta da kyau? Amma ya san ko adalin alkali wanda kuma ya san wani abu na musulunci. Manzo Allah ce fa in istajaru fa sultanu waliyyu man la waliyya lahu. Wani hadisi akhrajahu al-arba'atu illa an-nasa'i. Malama hadisi huɗu sun rawaito in ban nasa'i wa sahahahu Abu Awana wa Ibn Hibban wal Hakim. Abu Awana da Ibn Hibban da Hakim suka inganta wannan hadisi. Allah hakika wannan hadisi ne sahihi. Imam Sufi ya kawo cikin Jami'u Sagir, amma da riwayar da Annabi ya ce fanikahuha batilun, fanikahuha batilun, fanikahuha batilun, har su uku Annabi ya faɗa. Dan ya tabbatar da cewa auren nan da aka yi in dai ba da alwali ba ne ba bai yi ba. An gane ko? وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم an karɓo daga Abu Huraira Allah shi kare ta a gare shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce la tunkahu al-ayyimu hatta tusta'mar wa la tunkahu al-fikru hatta tusta'zan. قالوا يا رسول الله وكيف إذنها؟ قال أن تسكت. متفق عليه. Wani hadisi an karɓo daga Abu Huraira manzo Allah ce la tunkahu al-ayyimu, ba za a aurar da al-ayyimu ba. Asalin lafazin al-ayyimu matar da ba ta da miji. Haka wani lokaci namijin da baya da mace ma shi ma ana ce masa al-ayyimu a larabci. To amma sai ya zanto an rinjayar da lafazin al-ayyimu ana amfani da shi ga matar da ba ta da miji amma ta taɓa yin aure a da, ba zaura ke. An gane ko? La tunkahu al-ayyimu, ba za a aurar da bazawara ba hatta tusta'mar, har sai an nemi umarninta, har sai an nemi bayani, ita ce da kanta za ta ce wani nake so da shi za a daura masa aure. An gane ko? Wala tunkahu al-bikru, ba za a aurar da budurwa ba hatta tusta'zan, har sai an nemi izininta. A wajen bazawara ce tusta'mar, a nemi umarninta. Wajen budurwa ce tusta'zan, a nemi izininta. Wato dan a nuna bazawara ta fi ƙarfin haƙƙi kenan, saboda ita dole sai umarni da maza auren a hannun ta yake. Illa iyaka tun da mace ba ta daura kanta sai ta umarci alwala ta daura mu aure da wani, amma budurwa ku izini ne. An gane ko? A dai daura auren ba a hannun ta yake, na hannun alwali, amma duk da haka ana buƙatar ta ba da izini, ba umarni da za ta yi ba. Ina fata an fahimta. To kaga kuma a nan gurin yana nuna bazawara za ta yi bayani filla filla da bakin ta cewa ga wani ke so, amma budurwa fa yake har sai ta yi izini. Sai suka ce ya Rasulullah wa kaifa iznuha, yaya izinin ta? Kala an tasku, ya ce in aka ce kina son wani sai ta yi shiru, to shikenan ta yi izini ke. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Na gaba wanda yake da kama da shi, as-sayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliha, bazawara ita fi iko da kanta sama da alwalinta. Wal dhikru tusta'mal, budurwa ko za a nemi umarninta. Wa iznuha, izinin ta cewa ta yadda, sukutuha, to sai ke shiru. Rawahu Muslim. Wa fi lafzin, a wani lafazi kuwa, laysa lil waliyyi ma as-sayyib amrun, shi dai alwali ba ya da wani ta cewa in dai ba zaura ke wa wakilci ba shi ke da umarni a hannunsa ba. Wal yatimatu tusta'mar, amma budurwa to ita ce za a nemi wato izinin ta. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i. A wata riwaya, la tuzawwiju al-mar'atu al-mar'ata wa la tuzawwiju al-mar'atu nafsaha. Riwayar gaba kenan daga Abu Huraira, mace ba za ta aurar da mace ba, mace kuma ba za ta aurar da kanta ba. Wannan hadisi Ibn Majah ya ruwaito shi, ko mazajen sa thiqat ne. Hadisi ne dai wanda yake sahihi. Dukkan waɗannan hadisai abin da suke nuna wa budurwa tana da ikon ba da izini ne, amma ba zaura tana da iko ne da ba da umarni a daura masa aure da mutu. Wato wannan tana da kaza, wannan tana da kaza. Kuma sai hadisin ke nuna mana wani ladabi na musulunci da halayen mata suke a da. A da ba wanda ke cewa ina son wani ma cikin yan mata, amma ba zaura ita ta riga ta saba da aure da rayuwa, za ta ce ina son wani ko ba na son wani, babu kunya. Amma budurwa kunya take ji mata ce ina son wani. Da haka idan iyaye suka tambaye su cewa wa kike so, kawai za ta yi shiru ne, ba za ta iya ba da amsa ba. Za ta ce to kowa ne.
Idan sai shiru, kina son wani sai shiru, kina son wani sai shiru, a ce ta ba da izini kenan, saboda ba za ta iya magana. Wannan du'a da ke, amma yanzu kan ai da kanta za ta yi bayani, in ba shi ba sai rijiya. Ba wani kwane-kwane. To kaga wato halaye ne na kunya, irin kunyar da mata suke a da, wanda yanzu kuma kaɗan ne daga cikin mata waɗanda suke da irin wannan a kunyar. A taƙaice ina da sai mu dakata a daidai nan gurin, saboda hadisin gaba ya shafi wani babin daban, wato daidai cikin babin da ina nufin a waɗansu matsalolin daban na aure. A yau dai matsalolin yau matsalolin sadaki ne muka karanta, da matsalolin abin da ya shafi sanar da aure, da matsalolin abin da ya shafi kuma waliyi da matsayin cikin aure tare da shi. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ayo. Tambaya ta farko malam, ina son san addu'an da mutum mai tsananin rashin lafiya zai rinka yi.
A manzo Allah sallallahu alaihi ya shirye da mu ga dukkan wanda yake jin wani radadi a jikinsa ko zafi, ya ɗauki hannunsa ya tsora a wurin da yake jin ciwo din. In kuma duk ya shafi jiki da duk inda ya tsora dai ya halatta kenan. Ya ce azumi ba'as rabban nas washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Azumi ba'as rabban nas washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Wannan yana daga cikin addu'o'in da mutum ke yi idan yana jin zafi ko zogi a jikinsa, ya ɗora hannunsa a wajen ya karanta wannan addu'a. Ba wai tofa zai a wajen ba, zai ɗora hannunsa daidai lokacin da yake karanta ta. Wannan kuma da addu'o'i daban-daban. Sannan kuma ka ribaci lokuta na haka addu'a, ka rinka roƙon Allah ya yi maka wannan cuta da ke jikinka.
Assalamu alaikum. Game da wannan hadisi da karanta ne sai nan, wasu daga cikin malamai suna cewa wannan hususiya ce ta annabi kadai kan wannan sahabi, babu dama wani aure da wata yarinya da hadda Qur'ani.
Akwai hadisin da ya nuna haka, shi kuma da'ifi ne, akan shi suke dogara wajen wannan fatawar cewa kususiya ne. Kuma in ma kususiya ne, ai ba annabin ne ya aure ta ba, aka aura ba, wani mutum aka aura, ba shi annabin ne ya aure ta ba, tana zama kususiyar ta shi annabi, tunda ba shi ne ya aure ta ba. Ya ce zawwajtuka hafi ma aka min alquran. Wannan kuma shine fatawar Imam Ahmad bin Hanbal, shine fatawar Imam Shafi'i da sauran malaman sunna waɗanda suka tafi kan waɗannan matsala, waɗanda suke a nan ko da nan cikin Zadul Ma'ad lokaci ne hana in karanto mana, amma ko da nan cikin Zadul Ma'ad Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziyya ya kawo bayanai masu tsawo game da ita wannan matsalar ta sadaki. Da farko dai ne bayanin yadda sadakin annabi ya kasance a matan da ya aura. To a tun da annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure, bai taɓa yin aure da sadakin da yake kasa da uqiya 12 ba. Uqiya guda ɗaya kuma tana ƙunshi da dinari dirhami 40 ne. An gane ko? 40 har sau 12 nawa kenan? Eh? 480. Tabbas ɗin kenan 480. To shi kenan, ka san cewa dirhami 200 ɗin nan ba shi ne yake yin nisabin zakka ba? Kusan naira nawa kenan bana nisabin zakka? 70,000 da nawa? Ka kaddara ko da 75,000 cikin 400 da nawa? Da 80, ka gashi da so biyu. 70,000 so biyu. Ba 120,000 ba, ga kuma cin dirka abin da wato kenan annabi ya bayar da sadaki kowace kusan naira 200,000. Bai yi sadaki ƙasar haka. Jira da aminci tabbata gare shi, hadisin da ke cikin Muslim kenan. Haka Aisha ce kana sadaqun nabi sallallahu alaihi wasallam da azwajihi sun sai asarta uqiyatan wa nasha. Wato uqiya 12 da rabin uqiya, wato dirhami 20 ke. Fa zalik 500, wato 500 dirham kenan. Abinda manzon Allah ya yi sadaki da shi kenan. An gane ku? Wani hadisi yana cikin Muslim. Amma tare da haka ya zo ce tazawwaj walau khataman min hadid. An gane ko? To Ibn Qayyim ya kawo waɗannan abin nan gaba ɗayan su, a waɗannan hadisai da ruwayoyi daga wajen sahabbai da tabi'ai da wane ne, sannan ya zo ya bayanin cewa Ashe abin da wannan ke cewa, ke cewa wannan hadisi, waɗannan hadisai abin da suke nuna mana, tadammana hadha hadithu anna sadaqa la yataqaddaru aqallu, sadaki ba iya iyakance mafi ƙarancin sa. An gane ko? Wa anna qabdatu sawiq wa khatam al-hadid duk za su yi sadaki da su, wato khatam na hadid da abin nan. Sai ce wa tadammana, sannan hadisin ya nuna mana cewa annal mughalata fil mahri makruhatun fil nikah, wato ba a son zurfafawa a matsantawa shi ma'auri idan ya zo wajen sadaki, sai a lura da daidai nauyinsa. Wa annaha min illati barakatihi wa usrihi, idan aka zurfafawa ma'auraci wajen sadaki to wannan na kawo ƙarancin albarkar aure din. Sannan yake wa tadammana anna al-mar'ata idza radiyat bi ilmi az-zawj wa hifdhihi lil-qur'ani aw babi min maliha jaza zalika. Hadisin na nuna cewa idan mace ta yarda da ilimin miji ko ta yarda da har da game da alqur'ani ko gaba ɗayan alqur'ani ko wani ɓangare na cikin sa, kuma a bisa da zai koyar da ita wannan abin da ya sani shi da sadaki jaza zalika, hakan ya halatta. Wa kana ma yahsul laha min intifa'iha bil qur'ani wal ilmi huwa sadaquha, sai zanto abin da za ta amfana da shi na ilimi ko alqur'ani shine sadakinta. Kama idza ja'ala sayyid iska, haka da ke ta bayani da shi ne bayanin ba. Amma wani ya zo ce kususiya ne, kaga ya zama sai haƙuri bari in gama magana. Wani ya zo ce kususiya ne, kaga akwai ganganci da ƙarfin hali cikin irin wannan zancen. Kawai dai uzurin da za a baki in ya dogara da hadisin da yake cewa kai kaɗai na yau a banda sauran, to wannan hadisin da yake ne baya da asali, hadisi da yake ko ba hujja ba. Me kake? Kana nufin an yi magana da ita wanda sai na ɗaya ba ya maganar malami ba, mun ce kana taimaka ma. Wato shawarar da kake bayarwa a taimaka mata, a taimaka wa malamin da to kuma an dawo.
To, assalamu alaikum. Wannan ke cewa Allah ya gafarta malam, lalle matasa suna son aure sosai, kuma in dan sadaki ne da cewa da tufatarwa yadda ya kamata za su iya, amma tashin farko ɗin nan na akwatin nan shi ne su damu. To shi ne suke tunanin malam ya za a yi wannan matsala.
A'a, idan har tsakaninsu da Allah sun iyaye da dama ya kamata su yi bincike ga wanda zai nemi auren ƴarsu. Idan sun gamsu da ɗabi'unsa da halayensa, kullum su suna abin da annabi ke cewa idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Idan mutum ya zo wanda kun aminta da addininsa, kun yarda da ɗabi'unsa, kuma yana da halin da zai riƙe masa aiki kenan, sadaki sai ku sauƙaƙa masa. Manzo Allah na cewa a albarkan aure shine wato sadaki ya zanto yana da sauƙi. Ba ya haramta a mai yawan ba ne ba, ga wanda yake da hali in zai babu ne, amma wanda yake baya da hali sai a sa masa daidai ƙarfin sa yadda zai iya yi. Kar a sa abu haka a wulakance a ce je ka kawo ₦5 a ɗaura aure ko ₦10, sai zan so a wani nau'i na wulaƙanta ya ya masa. Amma dai abin da ba a wahalar da shi ba, bai jiga ta ba, to wannan shi ne abin da ake neman albarkar aure da shi a zauna lafiya. Kuma iyayen su lura cewa ya zo nawa ne, ko da ita uwar yarinyar kila lokacin da mahaifin yarinyar ya aure ta, ina nufin ya auri uwar, ai kila su ma suna cikin wani hali na kakani kai na rayuwa, ba su da arziki, daga baya sai suka samu. To amma da suka samu arziki kuma su suka manta da halin su na da na talauci da suke ciki. Sai kuma ce su ba wanda za su ba ɗan sai in mutum ya zanto mai arziki ne, mai kaza ne, mai kaza ne. Kaga wannan ya zama wato butulu cewa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda inda wannan matakan aka bi da shi uban bai auri uwarsa, da an bi masa wannan mataki. To sai mutum ya rinka tuno baya cikin al'amuran da suka wuce a rayuwa. Kuma Ubangiji ta ala ya riga ya kaddara wa kowane dan adam arzikinsa. Ko za ga yayi aure lokacin da ya baya da komai, daga baya kuma Allah ba shi arziki. Haka rayuwa take. Akwai wanda lokacin da yake yana da hali daga baya kuma ya karye. To da haka shi arziki na hannun mutum ba wai shi ake izina da shi wajen ba shi aure ba. Lalle akwai bukatan a ce yana da abin da zai ciyar da mutum ko da baya gobe fallasa ne. Amma ba ce dole ne sharɗi ne sai mai kuɗi wanda zai hidima kaza ya hidima kaza ya hidima kaza ba. Wannan ba daidai ba ne ba. Haka ya kamata iyaye dai su farga su faɗa daga wannan. Dan rashin yin auren nan yana haifar da matsaloli da daman gaske. Da su ɗan mata ɗin da kuma samari. Tunda mutum zai hana yarinyar aure ko ba zai iya katangance ta ba. Allah ya kyauta.
Malam ya ce a matsala ta guda ɗaya, wani lokaci akan yi aure, kafin a yi auren nan akwai soyayya mai tsananin gaske wanda wani lokaci ba ta iya samun kwanciyar hankali sai an ga juna.
Amma bayan an yi auren kuma sai saɓani ya shiga tsakani, auren ya rinka ya rasa da za a yi. Sai zai ke kawo wannan ne
In dai za a yi aure kan a zauna dole sai an yi haƙuri da juna. Baya zama sharaɗin soyayya cewa ba zan ɓata miki rai ba ko ba za ki ɓata min rai ba. Duk wanda suka gina sharaɗin su soyayya akan haka to ƙarya suke, ba zai yi ba. Dan dai babu soyayya a duniya irin soyayyar Aisha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuma wanda ya sa akwai tarihin wata soyayya da ta wannan zai faɗa mana mu. Amma ta zuwa ta annabi ya ɓata ma Aisha rai, Aisha kuma ta ɓata ma annabi rai. Ya sau nawa al'amura suka rinka fi tsakanin annabi da matansa har sai waɗansu zo sun shiga tsakani, Abu Bakar ya shiga, Umar ya shiga, waye ya shiga cikin lamarin annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalansa. In ba ta rai dan mace ta bata maka rai ba shi ke nuna ba ta son ka ba. Kuma kai ma dan ka bata mata rai, ke ma dan miji ya bata maka rai ba shi ke nuna baya son ki ba. Akwai wanda za ka fassara kullum ka bata mata rai ba ka son su ne, wai da kana son su da ba za ka bata mata rai ba. Ba zai yiwu ba ai. Akwai kuma wanda zai ɗauka shi ma tunda tana bata masa rai ba ta son shi ne, inda tana son shi da ba za ta bata masa rai ba. Duk wanda ya gina soyayya akan wannan to ya tabbatar cewa ya gina soyayya ne akan abin da ba zai yiwu ba. Amma abin da idan ɓacin rai ya faru sai abin da ga mai ya haifar da shi. Wani lokacin kawai munin zato zai sa mutum ya ɓata rai. Fassara da za ka yi dangane da wani abin da matarka ta yi ko fassara da za ka yi dangane da abin da mijin ki yi, kawai ke kika fassara kayanki da kanki sai ki gina ki ɓata rai akai kuma ki sha kunu ki murtuke ba shiga ba fita. Ko shi ma ya haka ko ke ki haka. To bincike ake yi, ka yi mun kaza lokaci kaza, menene dalili? Kila ce ban sani ba, ai ni ban ma san cewa ranki zai ɓaci ba ko ba na zaton haka. Kin ga sai zan to kin ɓata kanki lokaci kin hana idan ki barci kwana biyu kina tsaya da kanku bai sani ba. Ko kai ka je ka hana idan kwana biyu baka barci baka cin girkin da kuma me ya faru baka sani ba. Kila ita bata san mata ya laifi mutum ne, mutum bai san ya bai zai je ce maka ya yafe, ka yafe masa ko ya nemi ku yi. To don haka soyayyar littafi da muke gani a cewa an yi shekara 10 ba fata juna rai ba duk ƙarya ne wannan, babu wata soyayyar za ce ba fata juna rai. Amma dai abin da ake nema shine kar ka yawa mutum dan uwanka abu da gangan, sai dai na kuskure wanda zai iya faruwa. Sannan kuma ka yi wa dan uwanka bayani dan kare ya fassara ka cikin waɗansu ababai da su dace ba. Sannan kuma da yafe wa juna, ruhin al'amarin shi ne yafe wa juna da kuma tattaunawa da juna. Domin ana tattaunawa ne da lokacin da kuka ce kuna son juna a waje kafin ku yi aure, a wannan lokacin soyayya gaba ɗaya ba ku fara yin ta practically ba sai kun zo kun zauna. A ilmanta kawai kuke yin da ba wanda ya san menene soyayya sai bayan kun zo kun zauna kun samu wani adadin shekaru kuna yi. Kuma ka samu canjin yanayi a rayuwa, ita ma ta samu canjin yanayi, daga nan ake gane son juna. Kai ka samu kanka ko cikin rashin lafiya ko cikin wani matsanancin hali, kuma duk da haka tana tare da kai, ko ita ta samu kanta ko cikin rashi ko cikin wani matsanancin hali na rashin lafiya ko wani matsalar rayuwa, kuma duk da haka tana tare da ita. Duk wanda kike fassara wa juna ana ne san juna. Amma daga ta yi wani ɗan rashin lafiya ka kauce masa kenan ba daga gaske ba, ko ke daga ya yi rashin lafiya ko ya samu canji ko yana tare ana ɗasawa sai aka sallame shi daga aiki ko aka sauke shi daga mukami sai ke ga ya kamata ki janye dan yanzu baya da kaza ko kaza kaza, to ya zama ba soyayyar gaske ba kuke. Allah gane da.
Assalamu alaikum. Malam, ina matsayin kwana biyu da ƙawayen amarya suke a ɗakin amaryar nan?
A wannan sai miji ya kore su. Ko kwana ɗaya ba za su yi aiki ba, sun je sun kai ka sama da ka zo sai ka kira su kai musu wani. Tunda dai sun kawo amarya Allah saka musu da alheri. Ko wacce ce ta koma gidansu. Kar a neme ta bata kwana gida ba. Ko ba ka kar ba ya tsaya ya ɓata kansa lokaci ko ya ce zai ji kunya tsawayen amarya ne ba zai ɓata musu rai ba. Ai da ba da faɗa zai je ba, shi ma lallafin su zai yi. In ma sun ci dai ba su kuɗin mota su tafi, duk babu dai su dai tafi dai su bar gida.
Malam, muna son Allah mana bayani akan yin kaciya wa 'ya'ya mata tsarin musulunci, saboda wasu masu sukan musulunci suna ɗaukan wannan matsala a matsayin abin da za su zargi musulunci a kansa.
Masu da'awar yancin dan adam, yancin dan adam na ƙarya mara tushe kenan. Sun fi masu da'awar yancin dan adam ɗin nan su ne za su zo su yi makami mai guba wanda lokaci guda zai hallaka dan adam. Kuma sun haramta wa kowa ya mallaka sai su kaɗai. Na da'awar wani yancin dan adam a nan gurin. Duk inda ka zana da'awar ƙungiyoyin yancin dan adam to wannan dan adam ɗin fa kafiri banda musulmi.
Amma waɗansu jahilai da ba su fahimta ba daga cikin masu bin turawa a cikin al'adunsu da maganganun su sai su rinka rubuwa da irin wannan zai. Ya tabbata cikin hadisi a cikin al'adabul mufrad ana iya yawa mace kaciya. Ya tabbata cikin hadisin Aisha. Ban gane ko? Kuma har Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya nuna, in ban manta ba, cikin wani hadisi yake nuna cewa yin hakan na iya sa mace ta samu shiga wajen mijinta. Akwai hadisin da ke nuna haka. Saboda haka wannan ba laifi ba ne, ba kare da sallan adam in ba haka ba ce shi ma namiji ba a daina masa shi ba. Duk dai ba wahala ba ce ba. Me yasa suke to sai mace ce kawai ita kada mata shi ma namiji a daina masa ba? Kaga ba za su yi wannan magana da yake yan son zuciya ne. Alaikum.
Haka wasu suka yi misalin aske gashi na mace ko ranar
Aske gashi na mace kan hadisi ya tabbatar. Hadisi yana magana kuma akan ta da aka haifa. Alwalad sawa'un ya kasance zakaran aw unsa. Ranar bakwai za a aske gashin kansa ko mace za a wanda ya inkari bai da hujja, tunda manzo Allah ya ba da am ne, wal am yabqa ala umumihi hatta yaridu dalil tafsir. Idan hukunci ya zo ga mun ba ka iyakance shi ga wani ɓangare ka ce ana nufin maza banda mata har sai in kana da dalilin da yake haka. In ba ka da shi sai ka ƙyale kowane jariri hukuncin ya tafi. Domin hadisin da ya zo ya yi maganar aski, ya yi maganar yanka dabba, duk kuma hadisi ɗaya ne. To me yasa aka ce aski na ɗa namiji ne, yanka dabba ma da sai a ce maka namiji ne kada yanka ba, tun da hadisin guda biyu? In ko mutum ya ce a mace ba za a yi mata aski ba, sai mutum to ko ba za a yanka mata dabba ba, tun da hadisin da ne. In ko ce za a yanka mata, sai mutum to kuma za a yi mata aski. In kana so kar a aske mata gashin kanta har sai ka kawo wani sabon dalili. Kuma idan aske mata gashin kai din ranar bakwai, to kuma daga nan zuwa lokaci ba ya fito ba shi kenan. To shi ne abin da za a lura. Amma maganar cewa a yankewa mutum yar wuya ko wannan maganar shi cikin hadisi ba. Sai a koma wa likitoci a ji a gani shin wannan yanke wuya yana da wani amfani ta fuskar kiwon lafiya? In ba ya da amfani sai a ƙyale. In yana da wani amfani ta fuskar kiwon lafiya to sai a yi. Amma dai babu wani hadisi a iya ta suna da tabbatar da shi. Mun yi bincike akan wannan tare da yasu wasu lokaci mai tsawo akan wannan, babu wani hadisi akan wannan matsala. Allahu a'lam.
Assalamu alaikum. To wani lokaci a tsakanin miji da mata za su iya kayyade suna iya kayyade sadaki a kansu kafin su yi aure ba tare da waje sun san cewa sun kayyade sadaki ba.
Ita dai mace idan ba zaura ce ta yanke kan ai ta riga ta yanke, miji ko ba ko alwani ba abin da yake. Amma ita budurwa ana son kafin ta yankewa wanda yake neman ta sadaki su yi shawara ita da iyayenta. Saboda su ba ta shawara. Har kullum abin da take sa ba ta shawara saboda ba ta da gogewa a rayuwa. Saboda wanda ta taɓa yin aure tana da wani ɓangare na gogewa a rayuwa. To wannan ladabin na mutunci ya kamata kowace budurwa ta kiyaye wannan don ta girmama matsayin mahaifarta.
Malam, menene dalilin da wasu malamai suka ce wai idan mahaifi wa ƴarsa budurwa aure ba tare da mata sun mijin ba, wai dole ta zauna babu dama aure ne?
Ba su da hujja ko hadisin ko ba suka ce haka. Gobe kuma insha Allah za mu karanta hadisin da gashi an ɗaura aure, mahaifa ne suka ɗaura da yarinyar ba ta so annabi ya rushe auren. Don ba a yi wa yarinya auren dole cikin addinin musulunci. An gane ko? Dole sai an nemi yadda su da izinin su kafin a yi. In ce ba ta so iyaye suka ce sun ɗaura, ba ta so sun ɗaura, to su tabbatar sun saba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tabbatar sun saba sunnar annabi. Ita kuma an ba su zaɓi na kotu suka bi da zama kawai ta ce ba ta yi ba, in ta ce ba ta yi ba sai a rushe aure, babu yadda za a yi. To a bari wani ko kan bari ya ne ba ta saura guda ɗaya ko
Malam, na ji liman shi ma na cewa amin in ya ƙara fatiha. To ko me dalili?
Hadisi cikin Bukhari shi ne dalili. Annabi ya ce idza qala Imam wala zalim fa qala amin fa qulu amin. Abin da yake hadisi ne cikin Bukhari, mun taɓa karanta wannan a baya. A waɗanda suka tallafa dangane da ita wannan yarinya da kuma bajinta wajen haddace Alƙur'ani, Allah ya saka musu da alkhairi. Amma dai muna son abun ya kasance an faɗaɗa shi kamar da muka faɗa ya fi haka, kamar musamman su gwamnati da sauransu. Don wannan kwarin gwiwa ne da za a kai wa yara, don wannan zai taimaka wajen farfaɗo da tarbiyyar yara, a mayar da hankulan zuwa ga Alƙur'ani mai girma,
Da kuma ilimi in general gaba ɗaya, don su amfana su kuma amfanar da al'ummar. Abin da aka tara nan gobe da mun zo karatu safe, tun da galibi a waɗanda suke halarta dama suna cikin malamai masu wani ilimi, da za mu tattauna mu ga hanyar da ya fi dacewa mu yi amfani da shi don amfanar da ita yarinyar, hanyar da ya fi dacewa kafin sauran waɗansu wurare kuma da za su yi kuma. Wani yaro ya yi lokacin cewa to shi malaman ba a ce su kuma a yi musu kawai ba, ya ji yarinyar aka bai mai da hankali a kanta. Za a fara kai daidai daidai ne, ƙwaya ƙwaya ne da aka fara wanda za a kai wancan lokaci guda da aka ce a tallafa yarinya, a tallafa malaman, to malaman kuma za a samu suna da yawa a makarantar. To kaga sai ga ala kulli halin dai wannan ba wai na nufin kada kai kuma muku biya ba ne ba, amma dai mu fara da ita wanda kun zai taimaka malaman shi kuma shi ma ya aikata alkhairi ke sauran. Wannan hanya ce dai ta tallafa mu ilimi tsakani da Allah, irin yadda muke fama da faɗuwar ilimi a wannan yanki namu, to ba hanyar da za mu farfaɗo ko in ce wannan hanyar yin yana ɗaya daga cikin hanyoyin da za mu bi farfaɗo da ilimi. Allah ya taimaka.